Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Wa ati zal qurba haqqahu, ya ce ka bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, ka bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wal miskina, da miskini shi ma ka bashi haƙƙinsa, wa ibn as-sabil, da kuma matafi shine dan tafarki shi ma ka bashi haƙƙinsa. Yace al-aya zuwa ƙarshe. Qala ya ce bada'a ya fara ne, fa amarahu sai ya umarce shi bi aujabil huquqi, da mafi wajabcin haƙoƙi. Bada'a ya fara ne, fa amarahu sai ya umarce shi bi aujabil huquqi, da mafi wajabcin haƙoƙi. Wadallahu ala afdalil a'mali, kuma ya nusar da shi, shine wadallahu, kuma ya nusar da shi ala afdalil a'mal, akan mafifitan ayyuka, ala afdalil a'mal, akan mafifitan ayyuka. Idza kana indahu shay'un, idan ya kasance a wajensa akwai wani abu. Faqala sai ya ce, na farko kenan, wa ati zal qurba haqqahu, ka bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wal miskina, da miskini, wa ibn sabil, da matafi. Wa 'allamahu, ya sanar da shi, idza lam yakun indahu shay'un, idan ya kasance a wajensa ba komai wanda zai bayar, kaifa yaqulu, to yaya zai ce? Kaga can ya nusar da shi in akwai wani abu a wajensa, shine wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Wannan idan akwai wani abu kenan, to da haka ya bayar. Sai kuma malam ya ce wa allamahu, ya ce kuma ya sanar da shi, wa allamahu, ya kuma sanar da shi, idza lam yakun indahu shay'un, idan ya kasance a wajensa babu komai, kaifa yaqulu, to yaya zai ce? Faqala sai ya ce, gashi abin da zai ce: wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Al-aya, suratul Isra. Wa imma tu'ridanna anhum, wa imma tu'ridanna anhum, idan ka kauda kai gabarinsu, irin mai tambaya ya zo, an gane, babu, ka juyar da fuskarka, wannan ke nuna kenan babu abin da zaka bashi. Ibtigha'a rahmatin min rabbika, saboda neman rahama daga Ubangijinka, shine arziki, an gane, dan neman rahama daga Ubangijinka, babu, ka kau da kai gabarinsu, dan kana tsammani kana nema Allah ibaka, shine ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, wacce kake fatanta, rahaman nan wacce kake fatanta, wacce kake kwaɗayinta. To faqul lahum qawlan maysura, ka gaya musu magana, magana mai sauƙi, an gane, magana sassauƙa mai laushi, an gane, daddada. Kaga wannan kenan idan an zo nema babu kenan, shine wa in ma tu'ridanna anhum, idan ka kawar da fuskarka gabarinsu, kenan sun zo babu, ibtigha'a rahmatin min rabbika, saboda neman arziki daga Ubangijinka, shine rahama, tarjuha, wanda wannan rahama kake fatanta, kake kwaɗayinta. To tunda babu, ka kawar da kai, ba za ka ba su ba. To faqul lahum qawlan maysura, ka gaya musu faɗi, faɗi sassauƙa. Sai ya ce idatan hasanatan, wato wani alƙawari ne kyakkyawa.
Shine idatan hasanatan, wata alƙawari ce mai kyau. Ka annahu qad kana, kaman ma cewa shi haƙiƙa ya kasance, kaman ma an samu. An gane? Shine ka annahu qad kana, kaman ma cewa shi ya kasance, kaman ma ka bayan ne, saboda kalmomin da ka faɗi. An gane? Shine idatan hasanatan, alƙawari ne mai kyau. Ka annahu qad kana, kaman ma cewa shi haƙiƙa ya kasance ne, abin da za a bayar ɗin kamar an bayar ɗin kenan. Sai ce wala'allahu an yakuna insha Allah, kuma tayyu ma ya kasance in Allah ya so ɗin. An gane? Wannan kenan idan babu kenan. Kaga kada mutum ya zo baka bashi ba kuma baƙaƙen kalmomi su biyo baya. Shine faɗin Allah, faqul lahum qawlan maysura. An gane? Sai ya ci gaba da bayani ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Wala taj'al yadaka, kada ka sanya hannunka ta zamanto maghlulatan ila unuqika, wato abar ratayawa ce ko abar ɗaurewa ce zuwa ga wuyanka. Ga ma'anarsa shine la tu'ti shay'an, rowa kenan, cewa ba za ka ba da komai ba. Shine wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. An gane, kada ka sanya hannunka abin ratayewa zuwa ga wuyanka ko abin ɗaurewa zuwa ga wuyanka. La tu'ti shay'an, kai ka ce ba za ka ba da komai ba, ka kame kenan ko? Ka kame hannunka. Sannan kuma wala tabsutuha, kada kuma ka miƙa ta ka shimfiɗa ta. Kullal basti, dukkanin shimfiɗawa. Kakka kame ka kuma ka bayar duka. Shine cewa wala tabsutuha, kada ka shimfiɗa ta. Kullal basti, dukkanin shimfiɗawa. Tu'ti ma indaka, ka ba da duk abin da yake wajenka. Shine tu'ti ma indaka, ka bayar da abin da ke wajenka duka. Kakkai haka. Fataq'uda maluman, sai ka zamanto abin zargi. Shine maluman, sai ka zauna ka zamanto abin zargi. Shine ma'anarsa yalumuka man ya'tika ba'du, wanda zai zo ma daga baya sai ya zarge ka, tunda ya zo bai samu ba, ka bayar duka. An gane? Shine yalumuka man ya'tika ba'du, sai ya zarge ka shi wanda ya zo ma daga baya, saboda ka riga ka raba. An gane? Shine ma sai ya ce wala yajidu indaka shay'an, ba zai samu komai a wajenka ba, tunda ka riga ka bayar duka. Shine wala yajidu indaka shay'an, ba zai samu wani abu a wajenka ba. Mahsuran, an gane, mahsuran sai ya zamanto abin yankewa gabarin ciyarwa, shine mahsuran. An gane? Sai ya zamanto abin da zaka bashi ya yanke, ya ƙare. Qala ya ce qad hassaraka, qala ya ce qad hassaraka man qad a'taitahu. Qad hassaraka, haƙiƙa ya gaji da kai. An gane, man qad a'taitahu, wanda haƙiƙa ka bashi, ka bashi duka. An gane? Wanda ka bashi duka ya gaji da kai. Shine qad hassaraka man qad a'taitahu. Wannan kenan. Wannan hadisin hadisi ne da'ifi, an gane, a isnadin sa. Kuma abin da yake koyarwa shine me a ciki Allah yana wasilci ga bayinsa zuwa ga su sadar da zumunci. Shine wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Daman babu silatul rahim kenan ko? Kaga kuma Annabi sallama yayi umarni da bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa. An gane?
Wannan shine. Sai babi na gaba. Malam ya ce babu fadl salatul rahim, babin da zai bayani akan falala na sadar da zumunci. Babu fadl silatul rahim, babin da zai magana akan falala na sadar da zumunci. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة قال an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ata rajulun annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ata rajulun annabiyya, wani mutum ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ya ce ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, inna li qarabatan, ya ce lalle ni ina da ƴan uwa, asiluhum, ina sadar da zumuncinsu, wa yaqta'una, su kuma suna yankewa. An gane? Wa yaqta'una, su kuma suna yankewa. Wa uhsinu ilaihim, ina kuma kyautatawa zuwa gare su. Wa yusi'una ilayya, su kuma suna munanawa zuwa gare ni. Wa yajhaluna alayya, kuma su ne mun wauta. Shine wa yajhaluna alayya, kuma suna yin wauta gare ni. Wa ahlumu anhum, ni kuma ina juriya, ina haƙuri game da su. Shine wa ahlumu anhum, ni kuma ina haƙuri game da su. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la in kana kama taqulu, lallai in ya kasance kamar yanda kake faɗi haka abin yake, faka annama tusiffuhumul malla, to kamar cewa kai ɗin kana zuba musu toka ne. An gane? La in kana kama taqulu, lallai in ya kasance kamar yanda kake faɗi hakan ne, kana sadar da zumuncinsu, su kuma suna yanke zumunci gare ka, kana kyautatawa zuwa gare su, su kuma suna munanawa zuwa gare ka, suna yi maka jahilci, kai kuma kana yin haƙuri gare su. Shine ƙala manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la in kana kama taqulu, lalle in ya kasance kamar yanda kake faɗi ne, faka annama tusiffuhumul malla, faka annama tusiffuhumul malla, kamar kai kana zuba musu toka ne. Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim ma dumta ala zalika. Yace wala yazalu ma'aka min Allah zahirun, wani mai taimako daga Allah ba zai gushe tare da kai ba, alaihim akan su su wa'annan, ma dumta ala zalika, matuƙar ka tabbata akan haka. An gane? Matuƙar ka tabbata akan haka. Assalamu alaikum sheikh. Asta'fukum, kuntu asna ad-dars. Na'am na'am, fima ba'da insha Allah attasil. Na'am, jazakumullahu khairan. Mun gane? Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Wannan za mu gani cewa cikin wannan hadisin cewa asali cikin mu'amala tsakanin waɗanda ake da alaƙa na zumunci da su, asali shine kyautatawa. Kyautatawa da kuma haƙuri. An gane? Kyautatawa da kuma haƙuri da kuma neman uzuri. An gane? Wannan shine asali. Da haka dole wani wala kana kyautata masa nan ai gani yake kamar haƙƙinsa ne ma, haƙƙinsa ma kake bashi. Wallahi abin da yake ɗauka kenan, kamar haƙƙinsa ne ma kake bashi.
In nace haƙƙinsa ne kake bashi, ba wai ina nufin cewa a'a a musulunci ba. A musulunci dama ai haƙƙinsa ne ko? Amma a'a, haƙƙinsa kake bashi da ma'anar shi yana ganin cewa kamar nasa ne, guminsa ne. An gane? Kamar nasa ne, guminsa ne, kamar da kai da shi kuka nema. An gane? Ba yana hange ba ne na cewa eh dole ka kyautata masa a musulunci. An gane? Ba haka yake hange ba shi. Musamman ma in ya kasance kuɗin ba da wahala kake samowa ba. An gane? Na musamman ma in ya fahimci cewa ba wannan ba da wahala kake samo wannan kuɗin ba. An gane abin da zai gani kenan. Mun gane? To kaga wannan asali shine daman ka yi haƙuri dangane da wanda kake kyautatawa. Musamman in ya kasance kana da alaƙa da shi na jini. Musamman ma za ka ji haka ana target. Musamman ana target. Shi yasa ni har mitin aka gayyace ni. Har mitin aka gayyace ni. Saboda ina da ɗalibai waɗanda suna kyautatawa. Kuma in suka tashi kyautatawa su ni suke ɗorawa. To ni kuma ina ganin cewa a yanzu aka bani kuɗi aka ce na bawa mutane. Idan na ƙare a ƴan uwana, to ai ƴan uwana haƙƙina ne ni in musu. Ba wai in raɓe da wani shi kuma na ƙare a su ba. Ni tunanin da nake kenan. Har wani aka gayyata shi zai mun wa'azi. Wai ai tun da dai cewa aka yi a bayar to in ba su. Ni kuma ina hangowa akwai shubha. In ka lura kuma akwai ta ɗin. Tunda ni haƙƙina ne wannan. Kaga yanzu zan sauke haƙƙina kenan da kuɗin wani kenan. Kaga ai bai kamata ba ko? Ware in kana da naka sai kai, amma cewa aka yi a bawa mutane. Duk da cewa haka baya hana wayanda kake kusa da su su ka ba su. An gane? Amma an ka tare a nan kuma ko kawai nan kake kallo, to wannan shubha kuma zaka jefa kanka. Allah ya sa mu dace. An gane? To kaga wannan daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi cikin wannan hadisin kenan. An gane? Cewa asali cikin mu'amala tsakanin waɗanda ake da alaƙa da su na jini shine kyautatawa da kuma haƙuri. Za ka kyautata ka yi haƙuri. Ga shi dai wannan yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa inna li qarabatan, ya ce lallai ni ina da ƴan uwa, ya ce asiluhum wa yaqta'un, ya ce ina sadar da zumuncin su, ina kyautata musu ko su kuma suna yanke wannan zumuncin. Wa uhsinu ilaihim, ina kyautatawa zuwa gare su, wa yusi'una ilayya, su kuma suna munanawa zuwa gare ni. An gane? Su kuma suna munanawa zuwa gare ni. Wa yajhaluna alayya, su ne mun wauta kuma. Wa ahlumu anhum, ina haƙuri game da su. Kaga wannan duk opposite ne. Shi yasa ba wanda yake da riba wanda zai yi saboda Allah. Wallahi kawai in kai saboda Allah ka tsira. Amma in kai wai sai ka gamsar da mai shi, to daga sanda kake ganin ka kai 100 cikin 100, shi nan ne ma zai hango ba abin da kai. Shi nan ne ma zai hango ai ba abin da kai. Amma in kai saboda Allah kuma ka tabbata cewa ka kyautata, to kai ka riga ka gama. An gane? Kuma ka ci riba. Amma in kai ba dan Allah ba, na farko dai a wajen Allah baka da lada. Sannan shi ma ɗin kuma bai gamsu ba wanda kai ba. An gane? To kaga wannan kenan. Sannan abu na biyu da za mu fa'idanta da shi cikin wannan hadisin shine aikata umarnin Allah sababi ne na taimako daga Allah kuma. Ko? Aikata umarnin Allah, tunda sadar da zumunci aiki ne na umarnin Allah. Wannan kuma ya ce inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'un.
Kaga cewa asiluhum wannan umarni ne na Allah, sadar da zumunci. Haka kuma wa uhsinu ilayhim, haka kuma ina kyautatawa zuwa gare su. Kaga shi ma wannan menene? Umarni ne na Allah. Sannan ya ce kuma wa yajhaluna alayya ko ya ce wa ahlumu anhum, ina haƙuri game da su, ina juriya game da su, su ne mun wauta. Kaga ka jure ka yi haƙuri, wannan ma umarnin Allah ne. To amma daga ƙarshe manzo Allah sallama me ya ce? Yake cewa wala yazalu ma'aka min Allah zahirun ko, mai taimako daga Allah ba zai gushe ba tare da kai, ma dumta ala zalika, matuƙar dai ka tabbata akan haka. To kaga aikata umarnin Allah sababi ne, dalili ne, sila ne na samun taimakon Allah. Sa'annan kuma yanke zumunci wannan raɗaɗi ne da azaba tun a nan a duniya. Saboda ai manzo Allah ya ce la'in kana ko haka ne kama taqulu, la'in kana kama taqulu, sai ce faka annama tusiffuhumul mal ko, ya ce in ya kasance kamar yanda kake faɗi haka ne, to kamar toka kake zuba musu. Idan aka sama toka mai zafi, kaga akwai raɗaɗi ko? To kaga wannan yana nuna cewa yanke zumunci, an gane, tunda su ɗin yankewa suke, kai kuma kana yi kamar zuba musu toka kake, wato wani raɗaɗi ne da kuma azaba tun ma a nan ma a duniya. An gane? Sa'an nan abun kuma da za mu fa'idanta da shi cikin wannan hadisin shine, wato mutum ya kamata duk abin da zai yi kawai ya nemi ladan Allah, Allah ya bashi, Allah ya saka masa. Tunda dai gashi dai wannan shi da yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ba su masa komai ba, ba su suke saka masa ba ko? Su munana masa suke. To kaga wannan ya nuna kenan dan Allah yake yi, neman ladan Allah yake yi, shi yasa ya ci gaba da yi. Kuma manzo Allah ya ƙarfafa shi ce in ya dawwama akan haka, in dai yanda yake faɗi haka ne, to mai taimako daga Allah ba zai gushe ba tare da shi matuƙar ya tabbata akan haka. Kenan wannan ya nuna kenan ya kamata ga mai shi wato ya kyautata wa makusanta dan neman yardar Allah, dan neman lada na Allah. An gane? Kada ya juya ya waiwaya cewa ai kaza suke mu, ai ni da nake musu ai kaza suke mu, kuma kada yayi tsammanin cewa yayi musu ne dan su masa. An gane? Kada mutum yayi tsammani shi ma yana sadar da zumuncin ne, yana kyautatawa saboda in sun samu dama. An gane? In sun samu dama su ma su masa, kamar ta wani abu, wani hibatu thawab. An gane? Hibatu thawab. Da haka kada mutum yayi ya ce a'a zai yi ne saboda shi a yi masa, wannan ba lada, wannan bai sadar da zumunci ba. Shi yasa hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal wasilu bil mukafi'i ko laysal wasilu bil mukafi'i, ba mai sadar da zumunci ba ne wanda ke sakawa, zai yi ne saboda a saka masa. An gane? Wato kamar trade by barter za a yi, ka bani na baka, irin yanda mata suke yi. Sai a tashi, ai da sunanta, ai da ta haihu ₦1,000 na bata, ni ma ina tsammanin na haihu ta bani 1,000. Eh, ko na bata 1,000, ni ma na san cewa in na haihu ni ma 1,000 za ta bani, don haka tsaya na bata 1,000. Wata kuma idan aka ganta cewa ga ta nan ne, Haka mata suke. To wannan ba daidai ba ne, kuma mutum wannan ba shi da lada, wannan ba sadar da zumunci ba ne. Shine laysal wasilu bil mukafi'i. An gane? Wannan shine. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa sadar da zumunci wajibi ne daga cikin wajibai. Wajibi ne daga cikin wajibai, kamar yadda kuma yanke zumunci kabira ne daga cikin kaba'irud dhunub, manyan zunubai. To Allah ka tsare mu. A ƙara wani hadisin ko? A ƙara? Na'am? Na'am? A ƙara ko? Eh? Na'am? To tsaya a ƙara ɗaya. Malam ya ce haddathana Isma'il bin Abi Uwais qala haddathani akhi an Sulaiman bin Bilal an Muhammad bin Abi Atiq an ibn Shihab an Abi Salamah bin Abdurrahman أن أبا الرداد الليثي أخبره أن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce ana ar-rahmanu, ni ne ar-rahman, wa ana khalaqtu ar-rahima, kuma ni ne na halicci zumunci, kuma ni ne na halicci zumunci. Allah ne ya halicci zumunci, ya halicce shi. Wa ana khalaqtu rahima, kuma ni ne na halicci zumunci. Washtaqaqtu laha min ismi, kuma na tsago mata daga sunana. Shine washtaqaqtu laha, kuma na tsago mata min ismi, daga sunana. Kaga ar-rahim, ar-rahman ko ar-rahim. Faman wasalaha, dukkanin wanda ya sadar da ita zumuncin, wasaltuhu, zan sadar da shi shi ma. Wa man qata'aha, dukkanin kuma wanda ya yanke ta ita zumuntar, batattuhu, zan yanke shi shi ma. Shine batattuhu, zan yanke shi. An gane? Wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Abin da za mu fa'idanta da shi wannan hadisin, ko abin da za mu fahimta, shine girman sha'anin zumunci. Kaji fa Allah ya ce daga sunansa ya ƙago mata suna. Kaga wannan ke nuna lalle tana da sha'ani mai girma. Kuma wannan hadisin za mu ga a cikinsa akwai bayanin falala na sadar da zumuncin da kuma girman zunubin yanke shi. Tunda Allah ya ce faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu. Dukkanin wanda ya sadar da ita zumunci zan sadar da shi, wanda ya yanke ta zan yanke shi. An gane? To wannan kenan. Ina ganin abin da za mu wannan kenan, mu ƙara maimaitawa, a sake maimaitawa ko mu koma mu ƙara maimaitawa. Malam ya ce haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan an Abi Sa'd an Muhammad bin Abi Musa an Ibn Abbas qala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Wa ati zal qurba haqqahu, ka bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa. Shine wa ati zal qurba haqqahu, ka bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, dan uwa kenan, ka bawa dan uwa haƙƙinsa. Wal miskina, da miskini, wa ibn as-sabil, da kuma matafi. Al-aya zuwa ƙarshen aya. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce bada'a, Allah ya fara, fa'amarahu, Sai ya umarce shi, sai ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi aujabil huquqi, da mafi wajabcin haƙoƙi. Shine bi aujabil huquqi, da mafi wajabcin haƙoƙi. Duk wani haƙƙi in wajibi ne, to wannan ya fi shi zama wajibi. An gane? Wannan ana magana haƙoƙi na ɓangaren mutane kenan ko? Haƙoƙi na ɓangaren mutane. Ba ana magana ne akan haƙoƙi ba umuman. Haƙoƙi na umuman wanne ne yafi? Haƙƙin Allah ko? Haƙƙin Allah shine abota masa, ka'ai masa shirka. Wannan shine yafi kowanne. Amma wannan ana magana ne haƙoƙi tsakanin bayi. Fa'ati zal qurba haqqahu. Zal qurba iyaye ne farko ko? Shi yasa Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. An gane, iyaye ne ƴan ajin farko. Fa'ati zal qurba haqqahu, iyaye ne na farko. Sannan kuma waɗanda suke mafiya kusanci da mutum bayan iyaye. Haka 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 kuma. An gane, shine ya ce qala, ya ce bada'a, ya fara, fa amarahu, sai ya umarce shi bi aujabil huquqi, da mafi wajabcin haƙoƙi. Huquq jam'i ne na haqq ko? Wadallahu, kuma ya nusar da shi, shine wadallahu, kuma ya nusar da shi, ya nuna masa kenan. Wadallahu, kuma ya nusar da shi ala afdalil a'mali, akan mafifitan ayyuka ko mafi falala ayyuka. Ala afdalil a'mali, akan mafi falala ayyuka ko kuma mafi fitin ayyuka. In kana indahu shay'un, idan ya kasance a wajensa akwai wani abu. In kana indahu shay'un, in ya kasance a gurinsa akwai wani abu. Faqala, to sai Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu, ka ba wa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wal miskina, da miskini, wa ibn sabil, da matafihi. Kaga idan akwai wani abu kenan ko? Daman idan babu fa, ai faqidu shay'i la yu'tihi ko? Wanda ba shi da abu ai ba zai bayar ba. Shine to inda akwai din, fa'ati zal qurba haqqahu, shine in kana indahu shay'un din. Wa 'allamahu, kuma ya sanar da shi, idza lam yakun indahu shay'un, idan ya kasance a wajensa ba komai, in ya kasance a wajensa babu wani abu. Shine idza lam yakun indahu shay'un, in ya kasance a gurinsa babu wani abun. Kaifa yaqulu, to yaya zai ce? Sai ya koya masa cewa yaya zai faɗi. Faqala, sai Allah ya ce wa imma tu'ridanna anhum, wa imma tu'ridanna anhum, wa imma tu'ridanna anhum, idan ka kawar da kai, ka kawar da fuska gabarinsu, alamar babu kenan ko? Ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda neman rahama daga Ubangijinka da kake fata, shine arziki, rahama ana, an gane? Dan neman wani arziki da kake fata, kake tsammani daga Ubangijinka, ka juyar da fuska gabarinsu kenan, ba za ka ba su ba saboda babu. Faƙul lahum, to ka gaya musu ƙaulan mai sura, faɗi mai sauƙi. Ka gaya musu magana, magana mai sauƙi, an gane, magana kyakkyawa. Shine Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar. An gane? Kada mutum ya zo ya tambaye ka baka bashi ba kuma ka bi shi da bakan magana. An gane? Sai ya ce idatan hasanatan, wato wata alƙawari ce mai kyau. An gane? Shine faqul lahum qawlan maysura din. Idatan hasanatan, wani alƙawari ne mai kyau, ka annahu qad kana, kaman ma shi ya kasance ma.
Wato kaman ma ga abun ma ka bashi din, saboda kalmomin da kai masa amfani da su kyawawa, kaman ma gashi ma ka bashi, amma kayi alƙawari ne baka bashi ba, saboda yanda zai tafi cikin kwanciyar hankali, yana mai nishaɗi, ransa bai ɓaci ba, baka bashi ba amma ka gaya masa kalma mai kyau. Shine idatan hasanatan ka annahu qad kana. Yace wala'allahu an yakuna insha Allah. Yace mai yiwa kuma ya kasance in Allah ya so daga baya din kuma a bashi din. Amma dai abin da aka gaya masa, an gaya masa abin da kamar ma bashi akai. An gane? Haka ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Kada ka sanya hannunka ya zamanto abin kullewa zuwa ga wuyanka ko abin ratayewa zuwa ga wuyanka. La tu'ti shay'an, ba za ka ba da komai ba, ka kama hannun kenan. An gane? Shine maghlulatan ila unuqika, ka kame shi kenan, ka dunkule shi kenan. Sannan kuma wala tabsutuha, wala tabsutuha, kada kuma ka shimfiɗa ta, ka miƙa ta kullal basti, dukkanin shimfiɗawa, ka bayar duka. An gane? Shine tu'ti ma indaka, ka ba da duk abin da yake wajenka. Kaga kakka kame kuma kakka bayar duka, baina baina kenan ko, sai ka tsaya tsaka tsaki. An gane? Wasat kenan, ka tsaya tsaka tsaki, kai ba mai rowa ba kuma kai ba wawa ba. An gane? Kai ba mai rowa ba, kai ba wawa ba. Amma kuma mai shi fa in ya bayar duka ɗin fa, imaninsa zai iya sawa ya bayar duka ɗin. Kawai yana jiran kuma Allah ya kawo. Kawai yana jira Allah ya kawo. Shi ma wannan kuma ba za a ce haka shi aya zai bayar ba. Kaga imani imani ne. Amma dai wannan shine ake cewa mutum yi. An gane? Kada ka hana kuma kakka saki duka. An gane? Shine wala tabsutha kullal basti, tu'ti ma indaka, ka ba da duk abin da yake wajenka, fataq'uda maluman, sai ka zauna matsayin abin zargi. Yalumuka man ya'tika ba'du, yalumuka sai ya zarge ka, shiwa man ya'tika ba'du, wanda zai zo maka daga baya, ka riga ka bayar. An gane? Shine sai ka zauna a abin zargi, wanda ya zo shi ya nema, saboda ka ba wancan duka, shi kuma ya zo sai ya zarge ka. Dan wani inda zaka ce masa babu, wallahi ba zai yarda ba, ta zai ƙarya yake, ci taya ma zai ce babu. Shi yasa nan wani idan ya ce ma babu, kawai kallonsa ake, kawai ƙarya yake, ce kawai bai yi niyyar bayarwa ba ne. Wani kuma da shi sai ce babu. To kaga wannan shi ma ya saba, shine wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika kenan ko? To kaga kuma wannan bai kamata ba. Ai shi ma cewa yi wani. Na'am.
Sai aka haka ne. Kuma sai mutum yana zargin sa dan me za a zarge shi?
Gaskiya ne.
Rayuwa ce.
Gaskiya ne kuma.
Rayuwa ce.
Kuma
Don shi baya fita ya fita.
Gaskiya ne. Kuma akwai waɗanda yanda nan ka faɗi baba, waɗansu wallahi rufin asiri ne. Wani yana da sutura ne mai kyau zai sa. To wannan suturar sai ta rufe wani abu wanda ba a hango shi ba ta ƙasa. To shi yasa in ya zo ya ce babu, Ba kowa ne zai yadda ba. Amma ni Malam Abubakar in nace babu, ai ba matsala, za ku ce eh haka ne ko? Okay, to shi kenan. Eh, ya yadda, eh akwai uzuri kuma haka ne. Kai da ke shi Malam Abubakar shi ba tambaya ta yake ba. Ai ni daɗin ta ni duk wanda muke tare da su ba mai tambaya ta ko. Eh? A'a, ni gaskiya ba mai tambaya ta. Ko? Kuma ina jin abin da yasa ba sa tambaya, in dai akwai, ai ina ganin ai za a ji motsi ko? Eh? Yawwa, to kaga to shi yasa ko ba a tambaya. Eh, in dai aka ji akwai to za a ji dan canji. Ko ba haka ba ne Malam San? Eh? Yawwa, to shi yasa to ba a tambaya. Kaga ballantana ma ko a ce ai yana da shi. To Allah ya sa mu dace. Amma ni ma din fa ba na ba ne, idan kuka ji yayyafin ni ma ba na ba ne. Yayyafowa ake ni ma sai na yayyafa. Eh. To.
Saƙonnin ba sa.
Eh?
Wasu ana ba su saƙonnin ba sa.
Okay. Eh to.
Ya ji ai alhamdulillah.
A to Allah ya tsare mu da wannan. Tunda ai an bayan ne dan a miƙo ko ba wai dan a riƙe ba, to Allah ya tsare mu. To shi yasa dai kaga wa'ansu idan akwai sun ce babu, wannan kuma saba Allah su. Amma wani kuma zaka gani hakan in ya ce ma babun, haƙiƙa babun kuma, amma kila saboda wani rufin asiri da Allah ya yi masa ake gani, sai ka ga da wuya kuma a yadda, saboda Allah ya rufa masa asiri. Allah kuma ko ni karan kaina nan nakan tashi ba ni da shi, ni ma nakan tashi ba ni da shi, amma wani abu fa ni dai buran cewa Allah ba. Yau yau ɗin nan saboda wannan ɗin makaranta, wanda yake karɓar kuɗin makarantar ma baya nan, yayi tafiya ko? To amma ai an muku albashi yau ko ma na san. To ni ma yau ina tashi kawai sai na ga 200,000 a cikin account ɗina. Ina ganin 200,000 na ce to malaman makaranta za a ba su kuɗin. Kaga ban san fa ko na waye ba. Kawai gani ne cikin account. Allah ban san ko na waye ba. Ne ta wannan saboda in me shi ya turo to zai turo min tela ai. Sai na ga ba wanda ya turo min tela. Shi kuma wanda yake karɓar kuɗin makaranta ya yi tafiya. Sannan kuma gashi wata ya wuce. Kawai sai na ce to ina ganin wannan kuɗin ko na waye. Kawai sai na je na sa aka je aka ɗauko su. Sai bayan ma an yi albashin fa. Kawai sai wani ɗan uwa ya kira na daga Abuja. Allah ya saka masa da alkhairi. Sunansa Malam Musa Wambul. Sai muka gaisa kwana biyu, malam na ce lafiya. Sai ce kaga sako? Na ce daman kai ka turo. Ai ya ce ai ni na turo. Na ce to na waye? Sai ya ce ai naka ne. Sai na ce to alhamdulillah. A to in ba haka ba yanzu ai a ce sai na biya. Eh dan kaga yanzu ina ganin Malam Mustapha daman yana huci yana huci. Kila Malam Musa daman kila nan Mustapha ya karɓi bashi. Nan yanzu an zo an bashi a ce kawo wannan ai kuɗi, kaga ai sai ko a ce ai haƙuri sai wancan ya dawo daga tafiya. To nan zaka ga an tashi babu, amma wallahi sai ka ga wata hanyar. Allah, amma irin wannan yakan faru. Amma sai kaga kuma Allah ya kawo wata hanyar, sai kaga ma baka yi tsammani ba. Haka kuma ni dai bazan cewa Allah komai ba ta hakan, wallahi zan tashi ba ni da shi. Amma wallahi in haka sai ka ga da wuya in wani abu bai gifta ba. To Allah ka ta gifto mana da alkhairi. An gane da haka. To in mutum na haka ya ce babu, akwai wanda wallahi babu. An gane, sai dai shi mai shi dai ya ji tsoron Allah. In ya san akwai, gwara ma kawai idan ba za ka bayar ba ka ce a'a ina da wani uzuri. An gane? Ko eh ina da abin nan amma akwai wani abu da ya taso min. Da haka kaza. Haka da Allah ina da buƙata kaza. Eh gaskiya yanzu akwai wani abu ne da ke gabana.
Haka shikenan kawai. Ai mai shi ba yanda za a iya ce to sai ka bar abin da ke gabansa shi kai na gabansa, in dai zai yi adalci. Amma wani kila ma hakan ma da za a gaya masa sai ya ji ɓacin rai, dan me za a ce shi wannan shi gani yake kamar dole shi a yi na gabansa. To kaga wannan ai bai yi daidai ba ko? Tunda za ta iya wa abin da yake gabansa wajibin kansa ne, kila ciyar da iyali ne. Tunda mutum ya tattara iyali ya zaunar da su, ai kai ba ya ɗauka ya baka ba, ko da iyalinka za ka bawa. Tunda kai iyalinka ba wajibi ba ne a kansa sai ya ci da su ko? A kanka yake wajibi. Amma yanzu inda za ka bashi ka hana iyalin naka kai ka bashi, sai Allah ya tambaye ka. Babu ruwan Allah da wai a'a bashi kai. Kai din sai Allah ya tambaye ka kan iyalin naka, dan me yasa kai baka yi musu ba. Haka kuma ba za ka ce wa Allah a'a ai wani ne na bashi yawa iyalin nasa shi. A'a, ba a haka. An gane? Yace wala yajidu indaka shay'an, ba zai samu wani abu a wajenka ba. Shine yalumuka man ya'tika ba'du, zai zarge ka wanda ya zo maka daga baya. Wala yajidu indaka shay'an, ba zai samu wani abu a wajenka ba. Mahsuran, wato ai abin yankewa ga barin ciyarwa shine mahsuran. An gane? Tunda ka riga ka bayar gaba ɗaya, shine to fa taq'uda maluman mahsura. Mahsura ai abin yankewa ga barin ciyarwa. Yanzu ciyarwa ya yanke tunda ka bayar duka. An gane? Qala ya ce qad hassaraka man qad a'taitahu, haƙiƙa ya gaji da kai, ya raunata ka. An gane? Shine qad hassaraka man qad a'taitahu, wanda ka bashi duka ya raunata ka, ya gaji da kai. An gane? Wannan kenan. Sai mu koma hadisi na biyu. Malam ya ce babu fadl silatul rahim, babin da zai magana akan falala ta sadar da zumunci. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة قال أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم، ونمتن يازو النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، سيتي يا مأيكن الله، إن لي قرابة، ya ce lallai ni ina da ƴan uwa, asiluhum, ina sadar da zumuncinsu, wa yaqta'un, su kuma suna yankewa, ina kyautata musu su kuma ba sa kyautata min. An gane? Ina zuwa ziyartar su, su kuma ba sa zuwa ziyarta ta. An gane? Ina shiga cikin sha'aninsu, su kuma ba sa shiga cikin nawa. Ina shiga ɗawainiyarsu, su kuma ba sa shiga ɗawainiya tawa. In nawa ya taso sai su zuban ido, amma in nasu ne sai in yi kaka gida. Shine asiluhum, ina sadar da zumuncinsu, wa yaqta'un, su kuma suna yankewa. Wa uhsinu ilaihim, ina kyautatawa zuwa gare su, wa yusi'una ilayya, su kuma suna munanawa zuwa gare ni. Wa yajhaluna alayya, suna yin wauta gare ni. Wa ahlumu anhum, ina haƙuri ina juriya game da su. Wannan mutumin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama hakan. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la in kana kama taqulu, la in kana kama taqulu, lallai in ya kasance kamar yanda kake faɗi haka ne. Yace fa ka annama tusiffuhumul malla, kamar kai kana zuba musu toka ne. An gane? Kamar kai kana zuba musu toka ne. Wala yazalu ma'aka min Allah zahirun, wala yazalu ma'aka min Allah zahirun alaihim, mai taimako daga Allah ba zai gushe ba tare da kai a kansu. An gane? Mai taimako a kansu ba zai gushe ba tare da kai daga Allah. Ma dumta ala zalika, matuƙar ka tabbata akan haka. Kai kana kyautata musu suna muna nama, kana haƙuri su ne maka wauta, kana sadar da zumuncinsu su kuma suna yankewa. Shi yasa kawai kai dan Allah, kakka tsaya a'a sai wane yayi min.
Kuma wani abu, idan mutum wallahi kai saboda Allah kai, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Ko me shi bai ma ba, sai wani ya zo ya yi ma. Shi yasa yanda iyaye suke cewa wai shi alkhairi in kai jifa ne zaka je gaba ka ɗau kayanka. Kawai kai saboda Allah. A wani abu da ya faru lokacin da Allah ya jarrabe ni da wannan rashin lafiya, da wannan ciwon, wannan na goyo akan mashin ko kujewa bai ba, hannun yake zuwa, ko kujewa bai ba shi, cewa shi kamar ɗauke shi aka yi aka wulla shi can. Ni kuma take mashin ɗin yana faɗo min a ƙafata, to na ji zafi gaskiya, na ji zafi. Da aka zo aka ɗauke ni, su ni suke ɗagawa, sai na ce a'a, mashin ɗin za ku ɗaga. Ana ɗagawa kawai sai na ga ƙafar ta yi haka. Wa'yansu sai suke ce ai mahaɗan ne ya sauka. A ai ba matsala, mahaɗin ne ya sauka. Haka aka ɗauke ni aka kai ni. Da aka kai ni wajen gyara, mai gyaran ya gyara ni, sai na ce masa nawa, sai ya faɗi kuɗin a gaban waɗanda, a gaban yaron da ya kaɗe ni, a gaban yaron da ya kaɗe ni. Sai na ce masa nawa ne kuɗin, sai ya ce dubu kaza. Sai na ce kawo account, sai na tura masa. Sai na ce wa su yaron da ya kaɗe ni da shi da yayyansa, saboda yayi kiran yayyansa. Kawai sai na ce je ka. Haka suka fito suka tafi. Da mai gyaran yana cewa yaron kai ya gudu. A ɗan sawu ne. Eh, ɗan sawu ne. Eh. To da muka je gurin mai gyaran an sa ni a ciki. Shi mai adaidaita ɗin yana waje. Mai gyaran gashi a kusa da ni, sai yake gaya wa wanda muka je tare da shi ya je wajen yaron can fa kai ya gudu. Haka ko aka yi haka. Aka kawo ni, na ce nawa ne kuɗin gyara, ya ce kaza ne. Sai na ɗau wayata a gabansu da yaron da ya kaɗe ni da yayyansa. Sai na ɗauko wayata na tura. Ina jin 50,000 ya ce ko nawa ko 40,000 ya ce, da kuma wani menene haka, sai na tura masa 60,000, na ce ga naira 60,000. Yaron yana kallo na da shi da yayyansa, sai na ce ku je. Haka suka sauko sai da safe, sai da safe. Sai na ɗau waya. Akwai wani ɗan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Na fi shekara wai ya billahi ba 20 ba, na fi shekara 5 ban taɓa ganin sa ba. Ban taɓa ganin sa ba. Shekara wajen 5 muna tare da shi. Kuma zai sa kaya a mota daga Maiduguri ya aiko da su Kano, ban taɓa ganin sa ba. Wani zubin banda kaya da zai aiko min ni, ya bayar da kaya ya ce a raba wa mutane. Amma mun fi shekara 5 ban taɓa ganin sa ba. Kawai a waya muke yin magana. Akwai wani masallaci ma can da muna zuwa wa'azin maguzawa, ya sa musu sola, ya sa musu speaker, ya sa tabarmi. Ina jin bandil irin na tabarmin nan haka ya aiko da shi. Ina ganin ya kashe kuɗi ya fi 300,000. Ina jin wajen 500,000 haka ya kashe. Haka wani zubin ya ɗinko kaya, wani zubin kala 10, wani zubin kala 10. Tun ma ina gana ya ce a raba wa mutane.
Wani zubin ni ma ya ce ganawa. Haka. Na fi shekara 5 amma ban taɓa ganinsa ba. To sai na ɗau waya sai na yi kiransa, muka gaisa. Na ce wallahi jarraba ce ta faru, ibtila'i ne. Na ce kaji kaji abin da ya faru. Ya ce kana ina? Sai na ce ina gida. Ya ce an gyara? Na ce an gyara. Sai ya ce a gida aka gyara? Na ce eh. Sai ya ce a'a. Sai ya ce haba malam. Ya ce ai malam ba za a yi ai na gida ba. Ai na ce an riga an gyara ma har sun tafi. Ya ce a'a ba za a yi na gida ba. Sai ya ce malam wai ba kai kake gaya mana mu ringa amfani da zahiri ba ne? Shine sai na ce eh gaskiya ne. Sai ce to shi wannan zahiri ne, saboda idan aka je aka yi na asibiti sai an yi hoto, sai an duba an gani ya haɗu ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Sai ce wancan kwalalibe ne. Sai ce wa'yansu suna nan sai sun gama zaman lokacin da za su fara takawa ba zai taku ba, kuma sai an koma asibitin. Ya ce an yi haka ya fa irga. Ai ya ce lalibe ne. Kuma nan haka ne, akwai wani nan a division namu nan, ɗan sanda ne, shi ma haka ya karye. Wallahi sai da ya gama jinya yayi watanni har ya fara sa sanda bai fara kai ta ƙasa ba. Ashe wai haka wai take, a maimakon haka ashe haka wai aka ɗora, ya saba. Zai taka ta ce ina. Wallahi sai da aka kai shi asibiti sai da aka ƙara karya shi, sannan aka zo aka jata, sannan aka ɗora shi. Amma an ce ya fara samun sauƙi. To shi yasa ya ce kawai ka yi haƙuri. Wallahi abin da ya kashe, wallahi ya kashe zai fi miliyan 3, ya kashe zai fi naira miliyan 3. Kaga Allah ko? Ni a daidaita sawun na yi wa kaina na ce ya tafi. Kaga Allah. Kila da zan tsaya in ce sai yayi kaza sai yayi kaza, ba abin da zai mu. Ba saboda in ma ya biya ma kuɗin gyaran in ya wannan ni an cuce ni an cuce ni. Kawai gwara ka karɓa kawai gaba ɗaya daga Allah. Kawai karɓa daga Allah ne duka. Shi mutum ba abin da na farko dai bai isa ya ɗauke ma ciwo ba, kuma bai isa ya da kai yanda kake ba. Sannan abin da zai baka ba abin da zai tsina nama. To gaskiya ne sosai wallahi. To kaga da na haƙura ni na ce ya tafi ya je, ni kuma a daren kuma washe gari duk da an gyara fa nan ya turo mota ya ce ai sai an kai ni asibiti. Allah ya kashe zai fi miliyan 3 da kuɗin komai. To kaga haka, to in ka ce za ka yi abu saboda Allah to shine ka ci riba. Kai ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wanda zai ma. In kuma ka ce za ka yi don wani abu to ba lallai ka samu wannan abun ba. Amma an kai saboda Allah tun a nan sai Allah ya saka ma. An gane? Yasa akwai ma rasuwa da aka yi wa shi mutumin, shi bawan Allah ɗin, shi ɗan uwa, yayansa ya rasu. Da yau ma za ni ba za a yi karatu ba, sai na ce to tunda akwai karatu kuma lokacin ya ƙure, a ce hanna je na da zai yi wala, sai na ce to ya na yi karatun insha Allah na yi kiransa na yi masa ta'aziyya, akwai yayansa ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta namu zuwan, Allah ya sa ya huta. Haka kuma kwanaki mahaifiyarsa ta rasu. Mahaifiyarsa ta rasu, yana ji da ita wallahi. Haka Allah ya mata rasuwa, ita ma Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. To haka wallahi mun fi shekara 5 ban taɓa ganin sa ba. Kuma zuwansa na farko shine duba ni da ya zo.
Duba ni da ya zo ya, amma mun fi shekara 5. Kai ma karan kanka yayi ma yayyafi. A to ai zance eh, amma kaga baka san shi ba, ni ma ban san shi ba. Ina jin su Malam Mustapha kafin su zo ne. Akwai can kwanaki wa'yansu shaddodi da muka raba, shi ya turo su. Shaddodin fa ya turo da shaddodin fa za su kai 30 da wani abu fa. 30 da wani abu. Yadi biyar biyar biyar. Kaga da ashe a yanzu ne yanda duk muke nan. Kaga da sai su babu su samu kayan sallah. Eh to a yanzu ma ba a fidda rai ba. Eh a yanzu ma Allah ya tabbatar. Eh to ina ganin lokaci ya ƙure ko a yi kiran sallah. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.